Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yanzu muka samu rahoto da ɗumi sa jaridar Idon Mikiya ta wallafa cewa 'yan bindiga sun kai wa jirgin ƙasan da ke jigila tsakanin Kaduna zuwa Abuja hari da bam. Sanata Shehu Sani ya tsallake rijiya da baya. Sanata Shehu Sani ya wallafa a shafinsa na Twitter a ranar Alhamis da safe cewa an kai hari kan jirgin yamma na ranar Laraba, inda jirgin ya taka nakiya, sannan aka buɗe masa wuta a daidai saitin da direba yake da kuma tankin jirgin. Ya kuma ƙara da cewa an sake kai hari kan wani jirgin na safiyar Alhamis da shi sanatan ke ciki, inda ya taka nakiya ta fashe har ta lalata hanyar jirgin. Haka muka sami wannan rahoto mara daɗin ji, sai dai kuma kawo yanzu ba mu ji labarin cewa a cikin harin an rasa rai ko an nakasa ba.
Babban abin da ya fi jan hankali a cikin harin jirgin shine yanda harin ya ritsa da Sanata Shehu Sani, wanda shahararre ne daga cikin manyan arewacin Najeriya.
Sakamakon wannan mummunan hari ne gwamnatin Najeriya ta dakatar da dukkan wani shige da fice na jiragen ƙasa a faɗin ƙasar nan. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa ta yi hakan ne domin maslaha ga tsaron ƙasa baki ɗaya.
To fa 'yan uwa, wannan ba wani ɓoyayyen abu bane, manaƙisar da ke cikin wannan abu ne a fili ga dukkan mai hankali. Wata mummunan manufa ce da maƙarƙashiya ta gurgunta tattalin arziki gami da karya dukkan wani abu na sufuri a arewacin Najeriya.
Kasancewar gwamnatin Najeriya ta ɗauki lokaci tana samar da hanyar jirgin ƙasa daga Kaduna zuwa Abuja, 'yan bindiga hakan bai musu daɗi ba, maƙiya ma hakan bai musu daɗi ba. Siyasar ta'addanci ita ce ta kai su ga kai hari akan matafiyan.
Don haka an yi walƙiya mun gansu, duk wanda ya faɗaɗa tunani ya san cewa wannan harin irin harin da 'yan Niger Delta suke kaiwa ne akan dukkan bututun man fetur da Najeriya take ƙoƙarin samarwa.
Maƙiya zaman lafiyar arewacin Najeriya ba fa za su taɓa bari a yi wani abin kirki ba face sun lalata. Hatta abin da ya shafi ɓannata dukiyar talakawa, za ka samu cewa a arewacin Najeriya irin wannan ɓannar ta fi yawa sama da kudu. Tare da cewa kowane ɓangare ana samun maciya amanan 'yan siyasa waɗanda suke rubda ciki tare da babakere game da salwantar da dukiyar al'umma. To amma kuma irin ɓannar da ake a arewacin Najeriya za ka iya kiran wannan da suna manaƙisa, domin kuwa in ka ga irin maƙudan kuɗin da ake ɓatarwa, kai ka san cewa hankali ba zai ɗauki cewa a ce satar kuɗin aka yi ko kuma ɓoye su aka yi don gobe a amfana da su ba. Kawai zallar mugunta ce don kada 'yan wannan yanki su ci gaba. Da yawa 'yan Najeriya sukan yi tambayoyi, daga cikin tambayar da aka fiye yi, akan yi tambaya da cewa me yasa ire-iren waɗannan hare-haren ba sa faruwa sai a arewa maso yammaci ko gabashin Najeriya? To 'yan uwa, haƙiƙanin gaskiya matsalar tsaron Najeriya ta wuce tunanin mai tunani, ta wuce mu zauna muna ta magana da baki. Magana ce ta mu tashi haikan wajen yin addu'a, duk da yake muna faɗi ne a baki cewa a yi addu'a a koma ga Allah, amma kuma a aikace ba a yin addu'ar, ba a komawa ga Allah ɗin. To amma faɗakarwa ce, domin gyara kayanka baya zama sauke mu raba. 'Yan uwa, mu dage da yawan addu'a cikin sallolinmu, ibadoji, domin addu'a ita ce tanadi kuma dama ta ƙarshe da ta rage wa talaka a ƙasar nan. Talaka ba shi da wani ƙarfi, ba shi da wata madogara a wannan ƙasar sai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ji kanmu, ya yi mana rahama, ya kawo mana lafiya da zama lafiya a yankinmu na arewacin Najeriya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.